Na yanke shawarar shiga siyasa saboda ganin da abubuwa suna gurɓata, na ganin akwai rawar da muka iya takawa. Maimakon mutane su zauna suna kallo, suna complain na cewa abubuwa sun lalace, to me zai hana mutane su shiga su yi fafutuka na ganin an samar da gyara?
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Jarumai. Nuhu Abubakar Dambuwa a tashar Amhar TV nike farin cikin kasancewa da ku. Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, mataimakin shugaban jami'ar jihar Sokoto a sashen mulki, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Usman bin Fodi da ke gundumar Sifawa a jihar Sokoto, daular Usmaniya.
Sunana Attahiru Ahmad Sifawa, an haife ni garin Ɗan Kurmi na ƙaramar hukumar mulki ta Maru a cikin jihar Zamfara, wanda yake 23 ga watan 10 shekara 1979 a wannan garin na Ɗan Kurmi na ƙaramar hukumar mulkin Maru ta jihar Zamfara, wanda yake wannan lokacin mahaifina na zaune a wannan gari saboda aiki na gwamnati da ya kai shi aiki na shari'a. Kuma daga nan mun zauna garuruwa dai daban-daban, kahin daga baya in fara karatun firamare a garin Bungudu, wanda yake shi ma a cikin jihar Zamfara. Bayan nan na fara karatun firamare a Bungudu shekara 1800, 1984. Na ta yi primary schools daban-daban, to irin Dogon Daji, irin Magami, irin Bakura, da har wannan garin namu na Sifawa da Gumi, Sheikh Abubakar Gumi Model Primary School. Sannan da ƙarshe na kammala karatun firamare na a garin Gayari, Gayari Model Primary School, a shekarar 1990 daidai.
Tun lokacin tsohuwar Sokoto kenan.
Na'am, lallai tun lokacin tsohuwar Sokoto, Kebbi da Zamfara tun suna haɗe. Tsohuwar Sokoto ga wannan lokaci ko jihar Kebbi ba a da cirewa daga cikin Sokoto ba. A shekarar 1990, 1990 kenan. So daga baya na yi karatun sakandare na gaba ga firamare a makaranta haɗin kai za a cewa ta Gwamnan Unity Secondary School Gumi, inda yake daga shekarar 1991 zuwa 1997, wanda yake na kammala karatun sakandare a Gumi Unity Secondary School Gumi 1997. Sannan daga baya na yi karatun NCE, wato takardar shaidar malanta ko mai daraja ta ɗaya za a cewa. Na'am, tun da NCE Advanced Teachers Certificate ita an matsayin Advanced Teachers Certificate ko grade 1 kenan. So daga shekarar 1998 zuwa 2001, wannan lokacin ne wannan karatun na koyon malanta a kwalejin ilimin ta Shehu Shagari da ke nan Sokoto. Na karanci fannin tarihi da addinin Musulunci. Bayan sannan kuma na ci gaba da karatun digiri na a shekara 2001 zuwa 2004, wanda yake shi ma na karanci tarihi. Sannan daga shekara ta 2007 zuwa 2011 na yi digiri na biyu, shi ma a fannin tarihi, na wanda ake ce masters degree ba. A digiri na farko shekara 2001 zuwa 2004 tarihi na da ilimin koyarwa, wato education, combined honors degree kenan.
Madalla, history education. Sannan masters kuma digiri na biyu a history zalla. Aka PhD shi kuma shekara 2012 zuwa 2016, wanda yake shi a lokacin da na kammala karatuna na PhD, digiri na uku kenan, a fannin tarihi, shi ma duk a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Da digiri na farko da na biyu da na uku duk digirin Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke nan Sokoto, shekaru na 2004, 2011, 2016. So kuma na fara aikin gwamnati tun kammala sakandare, karatuna na sakandare shekara 1998. Sai a lokacin da na fara koyarwa a makarantar firamare a ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo a shekarar 1998, 1998 kenan. So na fara aiki a hukumar kula da ilimin firamare ta Gwaranyo, wanda yake garin Rima an ka fara posting ɗina, sai na fara karantarsa. So ina cikin wannan karantarsuwan na ni NCE, ni digiri. Kana daga baya 2008, bayan na shekara 10 ina wannan aiki na karantarsa a sashen hukumar kula da ilimin firamare ta jihar Sokoto, sai aka min transfer na dawo headquarter, wato hukumar kula da ilimi bai ɗaya, State Universal Basic Education Board, SUBEB. Na'am. So shekarar 2008 ne dawo nan a matsayin mai PIE, Principal Inspector of Education, wato ko baturen kula da dudduba makarantun ne a wannan lokaci ƙarƙashin sashen kula da duba makarantu na wannan hukuma. Na yi kusan shekara ɗaya nan, kana daga baya in koma zuwa kwalejin ilimi ta Shehu Shagari in fara karantarsuwa a nan shekara wannan, duk cikin wannan shekara ta 2008. Saboda haka dai shekara 10 na farko na aiki na nasu a firamare, tun can karantarsuwar ta firamare kafin in dawo nan SUBEB. Sannan daga nan sai na dawo sashen koyarwa ta gaba ga sakandare, wanda ya ƙunshi ita College of Education, Shehu Shagari College of Education. So nan na fara daga 2008 zuwa 2012, wanda yake a 2012 wannan lokacin na an ka buɗe jami'ar jihar Sokoto, ko muna cikin malamai na farko da an ka ɗauka a jami'ar jihar Sokoto daga shekara ta 2012 har zuwa wannan lokacin insha Allah. So mun fara a 2012, mun fara School of Developmental Studies, kawo karatun share fage na shiga jami'a, wanda an ka fara ɗalibai na farko da an ka ɗauka. Madalla, wanda aka yi can kusa ga Polytechnic. So nan School of Developmental Studies, wanda yake da bayan mai State College of Basic and Remedial Studies. So mun ka buɗe wannan makaranta, a wannan lokaci tana ƙarƙashin jami'a, wanda yake daga baya an fitar da ita an bata cin gashin kanta. Amma dai wannan lokacin tana ƙarƙashin jami'a, kuma malaman da an fara ɗauka na jami'a na farko su sun fara aiki, malami 27 zuwa 30 na farko da an ka ɗauka muna daga ciki. So wanda yake daga baya bayan shekarar 2013, so nan sannan an ka fara karatun jami'a proper, wato an ka fara karatun bachelor's degree, wanda ke mun dawo nan jami'a, ita wagga jami'a jihar Sokoto, a permanent site ɗinta, wanda yake na an ka fara karatu na bachelor's degree. Kuma tun da sannan har zuwa yanzu muna nan insha Allah muna koyarwa a nan jami'ar jihar Sokoto a sashen tarihi. Kuma mun ka fara muna koyarwa har lokacin da ni zan mai kula da wannan sashen na tarihi, Profesa Abdullatif, shi ya buɗe wannan sashen namu shekara ta 2013 zuwa 2014, wanda yake bayan wucewa ta yi sai ne an ka bani jagoranci wannan Sashen tarihi daga 2014 har zuwa 2018. Wanda ke yake bayan wannan na sai na bar shugabancin department na dawo development office a matsayin acting director na development nan jami'a daga 2018 zuwa 2020, wanda ke a 2020 wannan lokacin na an ka zaɓe ni a matsayin dean, wato mai kula da rukuni na Art and Social Sciences daga 2020 zuwa 2022. Na kammala term ɗina na farko, na fara na biyu. Na kammala a February 2022, na fara na biyu, ina ciki kafin a zaɓe ni a matsayin mataimakin shugaban jami'a mai kula da sashen mulki na wannan jami'a tun daga watan 8, August kenan, na 2022 har zuwa yau insha Allah. Wanda kuma tun shekara ta 2013, 14 dai mun ka ɗan fara gwagwarmaya ganin cewa mun haɗa kanmu a matsayin malamai ma'aikatan jami'a, mun ɗan samar da ƙungiya wadda za ta kula da kare haƙƙoƙa na malamai. Mun ɗan fara da welfare committee, wanda yake kawai ɗan wani ƙware-ƙwariyar kwamiti na mun ka shirya tsakaninmu na wanda zai kula da jin daɗin malamai, wanda yake ba da daɗewa ba, kawai shekara ɗaya bayan wannan sai mun ka yanke shawarar shiga ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, ASUU kenan, madalla. Saboda ita halattattar ƙungiyar ma'aikatan jami'a. Duk wata ƙungiya da za, in dai ma'aikatan jami'a na za su yi, in ba ASUU ba, to kaga ta zama ba halattattar ƙungiya ba. So tun shekara 2015 mun ka fara wannan, mun ka shiga, kuma ni an ka ba nauyin jagorancin ta farko lokacin da mun ka assasa wannan ƙungiya a jami'a tun daga shekara 2015 har zuwa 2021. So kasancewa ga tsarin ASUU ana shiga observer status har a samu charter. To alhamdulillah, wannan ƙarƙashin jagoranci na muka wannan gwagwarmaya kuma muka samu nasara. Tun lokacin da mun ka fara, mun fara da tsari mai kyau. Shi yasa mu samu wani tangarɗa na samun cikakken charter, wanda yake in kun san chartered branch, to kun san cikakken halattaccen branch na ASUU wanda yake komai kuna iya yi. To kuma alhamdulillah mun samu wannan nasara. Kamun daga baya in kammala wa'adina, in ba wanda ka ci yanzu, wanda ka ci yanzu shi ma ya shekara kusan 3, ya shiga ta huɗu, saboda haka shi ma ya kusa kammala nashi wa'adi. So alhamdulillah dai duk a cikin wannan jami'a mun samu nasarar wannan. Saboda haka ko da a gani, ko da mun ka taho jami'an muna karatu, kuma nan muka gama karatun, mun ka ci gaba da samun ci gaban da mun ka samu har zuwa lokacin da Allah ya kaddara ni zan professor a shekara ta 2020. Ɓangaren tarihi ko tarihi kuma tarihi na zamantakewa da na siyasa, wato social and political history, shi a ɓangaren da nake mai da hankali gare shi, kuma a kai ne an kai assessing ɗina professor, kuma alhamdulillah an ka samu nasara shekara 2020 insha Allah. Ai rayuwar gaba ɗaya ƙalubale na, amma kuma kowa da yadda yaka tayar da rayuwa ta yi. Ƙalubale na, amma kuma ni ban cika ɗaukar ƙalubale matsayin ƙalubale ba. So in ka lura, tun lokacin da muka fara aiki kuma muna cikin aikin mun kai karatu, ko can ga wannan matakin ba a rasa ƙalubale. Haka kuma lokacin da mun ka taho ma mun ka fara, ina cikin aiki shekara 2010 zuwa 2011, ko kuma in ce 2011, akwai ɗan balaguron da ni lokacin da na fara shiga siyasa. Wanda yake ga wannan lokacin na yanke shawarar shiga siyasa saboda ganin da abubuwa suna gurɓata, na ganin akwai rawar da muka iya takawa. Maimakon mutane su zauna suna kallo, suna complain na cewa abubuwa sun lalace, to me zai hana mutane su shiga su yi fafutuka na ganin an samar da gyara? Kuma wannan shi a makasudin Wannan lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya to da jam'iyyar CPC, so muna ganin cewa wannan shi a damar da ta dace duk wani wanda da kishin ƙasa ka son kawo gyara, to ya kamata ya taimaka ma wannan yunƙurin. Kuma alhamdulillah mun shiga wannan gwagwarmayar, mun yi fafutuka sosai, wanda yake bayan gama wannan fafutukar ta shi Janar Muhammadu Buhari bai samu nasara ba. Shekarar 2012 na yi takarar ciyaman na wagga ƙaramar hukuma ta Bodinga. Na'am. So kuma duk da kasancewar mu jam'iyyar adawa, kuma bayan an riga ma an abin daga al'ada, duk lokacin da an ce an yi zaɓe, jam'iyya ta faɗi, jiha ta faɗi na matakin ƙasa, to galibi za a ga cewa ko ba ta adawa ta bi jikinsu na mutuwa, ballantana 'yan ta adawa ta. Amma wannan bai kashe mana jiki ba. Mun tsaya mun yi gwagwarmaya sosai shekarar 2011 zuwa da 2012 har an kai zaɓen ƙananan hukumomi, wanda duk da yake ba mu samu nasara ba, amma dai mun taka rawa. Wanda muna ganin da an tsaya an yi zaɓen da ya kamata, kila ba a yi amfani da wasu abubuwan da aka amfani da su wajen siyasa, abin da ya shafi kuɗi da ƙarfin gwamnati, to da muna iya samun nasara. So alhamdulillah, duk da yake ba mu samu nasara ba dai, amma mun yi gwagwarmaya. So wannan kaga ita siyasa dama tana cike da ƙalubale. Don ga wannan lokacin na san mun samu takaddama musamman wurin aiki, kasancewa muna adawa kuma muna aiki gwamnatin jiha. To amma dai saboda niyyar mu ga wannan lokaci ta mu gawo gyara, shi da muke duk abin da za a yi ba babu ja da baya. So ba irin ku yanzu matasan yanzu waɗanda da mugun tsoro ba. Waɗanda komi ba ku iya. So ga wannan lokaci babu ja da baya ga wannan gwagwarmayar da muka shiga. Shi yasa har takaddama da muka samu wurin aiki, an yi withdrawal na service da duk dai abubuwa da yawa wanda yake shi ke ne har yanzu ba kai lokacin da aka ba da cikakken tarihin irin wannan gwagwarmaya ba, sai zuwa gaba. Amma dai an yi gwagwarmaya sosai wannan lokaci. So kaga ba a rasa ƙalubale. Kuma ko wajen karatu, so ana iya samun ƙalubale, amma dai ba wani ƙalubale na ba, don it's natural. Duk abin da ka ga ya taho, babu abin da za ka yi ba tare da kila wata gwagwarmaya ko kuma wahala ba. Kasan tun ko wancan gwagwarmayar siyasa mun ta shiga abubuwa daban-daban wanda ya shafi harkar gwagwarmayar ƙungiyoyi na addini, musamman irin MSS, ko kuma harkar da'awa irin nan cikin gari. Da abubuwa na waɗanda ke kana iya samun ɗan turjiya ga mutane ƙila, ko kuma masu ganin cewa ƙila abin da aka yi ba daidai ba, ko kuma ƙila an wuce wuri ko na makamancin wannan. So amma dai gaskiya duk wani abu da dai a ce ƙila ya zan ƙalubale, ni ina duk abin da ya taho ina tunkara ta yau da ya taho, so ban ɗauka ta ƙalubale wanda ka sa in ja da baya. Irin wannan sai dai kawai ni ce irin harkoki na ƙungiyoyi ko na matasa masu zaman kansu, ko kuma irin wajen aiki. Misali nan cikin gari, na san lokacin da mun kai ƙungiya, ko kuma a ce tun lokacin dai secondary schools, yawan ana shiga irin ƙungiyoyi haka, irin MSS, irin press club, irin waɗanda ka debate club. Duk waɗannan mun shige su muna secondary schools, da har drama club. So bayan kammala secondary, lokacin muna NCE, muna da ƙungiya ta masu karatun tarihi a kwalejin Shehu Shagari, wanda yake na shugabanci wannan ƙungiya a matsayin president shekara 2000 zuwa 2001. So kuma a nan gari mun yi ƙungiya ta SIPSA, Sifa Student Association, ƙungiya ta da yake ta yi matuƙar taka rawar gani ƙwarai wajen taimaka ma matasa ga abin da shahi zaburar da su zuwa karatu ta hanyoyi daban-daban. So tun lokacin da mun kafa ta, misalin 2003 zuwa 2004, so ni na fara shugabanta wannan ƙungiya, yadda sai bayan kammala karatuna na PhD, to wannan na ga dole in yi murabus, wanda ke ni murabus, kuma mataimaki na ga wannan lokaci, Ziyanu Bello Tafarkin Sifa, shi ya ci gaba da shugabancinta.
A matsayin ƙungiya ta ɗalibai na wannan gari ko kuma gunduma ta Sifawa. So kowa da ka gani kuma ko irin university mun shiga cikin harkoki na ƙungiyar malamai tun muna welfare committee har mun ka shiga ASUU, kuma ga gama garin jama'a ko kuma rayuwa mun shiga harkokin siyasa. Wanda yake ita siyasan nan tun muna mobilizing mutane zuwa ga jam'iyya, har mun ka yi tunanin shiga takara, har mun ka ci gaba da kuma jagoranta al'umma cikinta. So za a ga duk waɗannan wasu harkoki na waɗanda har kasuwanci na taɓa. Na san lokacin da an ka kafa kamfanin Sagir ne a marketing manager ne na farko, wanda kusan ga wannan lokaci nan dai tsakanin Sokoto, Kebbi musamman. So garuruwa da dama mun shiga wajen tallata waɗannan kayayyakin, kuma alhamdulillah gwargwado duk inda muka shiga wannan lokaci kamfani ya samu karɓuwa. So kaga sashen kasuwanci na san wannan wani experience na shi kai ne tun kafin nema, tun muna yara irin talla wadda yara ka yi mun yi, har zuwa na san lokacin da muka kammala secondary kafin zuwa COE, wannan lokacin na yi tallar burodi. So kuma yanzu ina ji da wannan tallar da ni ta burodi har gobe, kuma ina ganin ina iya tallar burodi in ta kama. Shi yasa ko ga aikin gwamnati ko siyasa gaba na gaɗi ban da wata fargaba, don ni ina ganin ko kura ta an kai aiki ina iya tallar burodin nan da ni can baya, ina ganin tallar burodin na iya cishe ni. So ga wannan lokacin gaskiya muna tallar burodi ana samu sosai, wanda yake matasa na yanzu yana cikin kai. Tun muna ƙanana muna zuwa mu yi haki mu sai suwa da maraice mu samu kuɗi, ko kuma a aza mana talla irin gida irin gyaɗa haka ko wani abu. Har lokacin da mun haka kila ka tai ka yi haki ka sai suwa ka samu kuɗi don ka samu yan buƙatunka na yau da kullum na matsayinka na yaro matashi kana yi. Har zuwa wannan lokacin da ya zanka wani ce ma ɗan tsakanin nan gama secondary school ɗina kafin zuwa NCE, na san na yi tallar burodi daga wannan shekarar. Kuma kawai nika ce ma na san cewa tallata wadda sana'a ta wadda take ƙarama amma ana samun kuɗi. To yanzu aka ce ka sai burodi ga wannan lokaci, ko ga yanzu in ka samu 5,000 sun ishe kai sana'ar burodi. Kuma kullum ka ce in dai ba raguwa ke ba za ka sai so za ka ci riba. Riban nan za ta ƙara ma jari. Gobe in ka koma da same thing. Za a ga cewa in yaro ba rago na ba, cikin shekara guda in zai tunkari tallar burodi ko fiye wata ko wata ƙaramar sana'a zai samu jari. Amma yanzu yaran yanzu sai a ga cewa yaro matashi bai da sana'a kuma ya tafke bai da abin ga ya jefa kai cikin wahala. Har yanzu da inda yau na a ce da gaba in yi aikin firamare na san in ta yin tallar burodin nan. Don na tabbatar da cewa wanda ka sai da burodi yanzu ya wanda ka aikin firamare da ƙaramin albashi. In don a baka 20,000 ko 30,000 ga wata. Kaga iyaka tozartar da rayuwa annan. Saboda ya za a yi 30,000 su ci da mutum yanzu? Ko baka da iyali, balle mai iyali ya zauna yana ansa 30,000 ga wata. So wannan gaskiya ina ganin wani abu na wanda yake experience na mai daɗi, wanda har koyaushe na tuna da shi ina jin daɗi ga raina kuma ina alfahari da shi. Na cewa lallai wannan experience ɗin ina ganin har koyaushe babu sadda mutum ka rasa mahita, musamman matasa waɗanda yanzu ka fama da rashin aiki. So gaskiya wannan wani abu na wanda yake duk lokacin na tuna da shi ina jin daɗi ga raina, kuma yana cikin abin da ka ƙara min ƙarfin gwiwa na faɗa ma. Ni ina ganin ko babu ko ne yana aiki ko irin wannan aiki ko gobe yana yi.
Farfesa Tahiru Ahmad Sifawa kenan, mataimakin shugaban jami'ar jihar Sokoto a sashen mulki. Babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Usman bin Fodi da ke gundumar Sifawa a jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.